Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Suna fakawa Saif ya kira ta a waya yana faɗin, ga mu a gurin mun kawo miki kayanki. Ki sako 'yar mutane ko kuma wallahi na sako police a harkan nan. Yana kaiwa ƙarshen zancen sai ganin Zara suka yi wasu ƙarti sun tunkuɗo ta da ƙarfi daga bayan wata babbar bishiya har sai da ta faɗi. Saif da Jamil kowannensu da sauri ya fito daga cikin motar. Suna riga-rigan isa gurin Zara. Saif ne ya fara isa ya kama hannunta ya tada ta. Da saurin da ta fusge hannun nata, ta sha kunu ta ja da baya. Ba ta son ya koma da ita gidan. Dan ita ɗauke tan da aka yi daɗi ya mata. A tunaninta shi kenan ta kuɓuta daga muguntar shi. Su kuma har ta tsara yadda za ta tsere daga hannunsu ta gudu zuwa Rimin Dako. Sannu, ba su ji miki ciwo ba? Cewar Jamil wanda duk ya damu sosai. Kafin Zara ta ce masa komai, Saif ya fusgi hannunta a fusace ya kai ta mota ya tura ta gidan baya. Ya maida murfin motar da ƙarfi ya rufe. Jamil da har ransa ya ji zafin yadda ya fusge ta. Ransa a ɓace ya ce, haba Saif, me haka? Dan Allah sai ka ji mata ciwo? Sai me to idan na ji mata ciwo, ba ka ganin yadda ta ja baya wai ita ba ta so mu tafi? Ban san uban me za ta tsaya yi ba tare da mugayen mutanen nan. Ba dole ba, ai ka fi su zama mugu a wajenta. Ta fi jin tsoron komawa gidanka a kansu. Jamil, Saif ya faɗa da ƙarfi cikin murya mai cike da ɓacin rai. Sannan ya nuna shi ya ce, wallahi idan ka kuma gaya min maganar banza zan bar ka a nan. Tsaki Jamil ya tare da buɗe murfin motar ya shiga ɓangaren mai zaman banza. Saif da ya riga shi zama ya fusgi motar da ƙarfi suka bar gurin. Ba wanda ya sake cewa uffam har ya kai Jamil gida sannan ya wuce gidan shi. Suna isowa da sauri Zara ta fita daga motar ta shiga ciki. Har tana haɗawa da gudu-gudu don ta samu ta isa ɗakinta ta rufe da muƙulli kafin Saif ya cin mata. Dan tun a cikin mota suna sauke Jamil kafin su iso yake gaya mata yau sai ta gane kuranta. Amma kash, duk saurinta tana rufe ƙofar za ta sa key ta ga wayan ba key a jikin ƙofar. Ya zare key ɗin tun safe kafin ya fita. Kafin ta yi komai sai jin kanta ta yi ƙasa. Kafin ta yi komai sai ji ta yi an banko ƙofar da ƙarfi ya shigo. Key a hannunsa ya sa ya rufe ƙofar ya kuma zare key ɗin ya cilla shi saman wardrobe. A ruɗe Zara ta shiga ja da baya tana neman tashi. Tana neman tashi don ta gudu zuwa banɗaki. Sai kawai ya nuna mata muƙullin banɗakin gashi a hannun shi. Tana ganin shi ya cilla shi sama zuwa saman wardrobe sannan ya shiga ɓalle boturar rigarsa. Lokaci ɗaya idanunta suka ciko tab da ƙwalla. Ta haɗe tafukan hannayenta sai haƙuri take bashi. Bai kula ta ba har ya gama ɓalle boturar rigar shi. Ya fara takowa inda take. A ruɗe ta shiga ja da baya tana girgiza mai kai. Jin ta haɗa bayanta da jikin bed ɗin ya sa ta juya da sauri ta miƙe tsaye. Sai ji ta ya kama kafaɗunta ya zaunar da ita da ƙarfi kan gadon. Tare da ɗora ƙafarsa ɗaya a kan gadon ya rankwafa gab da ita. Ya tallafo fuskarta yana kallon yadda hawaye suke saukowa a kan kumatunta. Muryarta na rawa tana kuka ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ban taɓa yi ba. Kar ka lalata min rayuwa, na roƙe ka. Shi ma fuskarsa ba sauƙi ya ce, ni kuma ai kin san na taɓa yi ko? Cikin langwaɓar da kai ta ce, a'a, ai kai namiji ne. Yanayin yadda ta yi maganar cikin maraicewa sai ya ba shi dariya. Amma ya sha kunu ya ce, a mu maza sai aka ce ba ma jin ciwon mu lalata rayuwarmu. Saboda idan ta ɓaci babu laifi ko? Ko kin manta ke san ba irin macen da nake so ba ce, ba ajina ba ce. Ke ina ma jin ciwon yadda ke ce wacce zan fara kwanciya da ke ba Sofi ba. Dan Sofi ce kaɗai ya kamata ta fara samun wannan damar. Ba ke ba 'yar ƙauye wacce ba dan zan koya miki hankali na nuna miki ni cikakken namiji ba ne, da ba abin da zai sa na haɗa jikina da ke. Da sauri ta ce, wallahi kai cikakken namiji ne, wasa nake maka da na ce maka fanko. Ya ce, yaushe na zama abokin wasanki? Da sauri cikin girgiza kai ta ce, ina nufin ƙarya nake yi da na faɗa haka. Wata dariyar ya kuma yi yanda duk ta ruɗe amma still ya kuma shan kunu. Ya ce, ai tun da har kika furta Ba zan ɗauki raini ba, sai na koya miki hankali. Ita wacce ta gaya miki ni fanko ne, da kanki sai ki mata bayanin ainihin waye ni, tunda abin da take son ji kenan. Ya ƙarashe zancen tare da kamo hannunta. Zara ta fasa ihu tare da saurin rufe idonta. Ya ce, munafuka, meye na wani rufe idonki dan kin ga zan cire kaya? Ba kya son gani ko? Ta ɗaga kai ta ce iya. Ce to ni ina so. Nan ta ci kwikwiye shi ta fara bashi haƙuri, suka hau kokawa kamar gaske. Duk ta taro iya ƙarfinta, ita sai ta kwaci kanta. Suna tsaka da haka ya ji ƙarar ƙwanƙwasa ƙofa da ake ta faman yi. Yana jin ƙwanƙwasa ƙofa amma ya share, ya ce ko ma waye ya gaji. Ƙarar wayarsa ce ya farkar da shi, ya ture ta da sauri. Ya ɗauki wayar don Abba ne mai kiran. Ko da ya ɗaga kiran, cikin faɗa Abba ya ce, maza ka zo ka buɗe mana ƙofa, tun ɗazu sai faman kiran ka muke ta yi a waya. Ka ƙi ɗagawa. Ga ƙofa muna ta faman ƙwanƙwasawa nan ma ka ƙi buɗewa. Kuma mai gadi ya shaida mana kuna ciki. Haƙuri Sab ya ba Abba a cewar shi gashi nan yanzu zai zo ya buɗe. Nan ya tsinke wayar ya ga miss call ɗin Abba ba adadi. Nusaiba har ma da na Umma, amma duk bai ji lokacin da suka kira shi ba. Ya yi mamaki don duk yanayin da yake ciki tare da mace baya hana ya ji ringin ɗin waya. Sai gashi akan wannan abar hakan ta fara faruwa da shi. Ya kalle ta fuskar sa ɗaure wacce tuni ta rufe jikinta da bargo ta ƙame guri ɗaya. Bai ce mata komai ba sai da ya saita kansa. Ya zo ya kalli Zara ta haɗe kanta da gwiwa. Ya ce da Allah ki mana shiru. Yi sauri ki tashi ki gyara jikin ki kintsa, ga su Abba nan shigowa. Kuma zan gaya musu cewa ba ki da lafiya, don haka ke ma ki kwanta kamar mara lafiya. Yana ƙara shi zancen kawai bai jira me za ta ce ba, ya ɗauko key a saman wardrobe. Ya buɗe ɗakin ya fita. Zuwa ƙasa ya buɗe wasu Abba ƙofa. Ya hango su jingine jikin mota tsaye suna jiran fitowar shi. Ya ƙarasa gurinsu tare da faɗin, Umma, Abba lafiya, me ke faruwa ne haka? Abba ya ce uwarka ce take faruwa, ina Zara? Ina ka kai ta? Bai ce da Abba komai ba sai wani kallo da yawa Nusaiba na kin raina ni ko? Ta ce wallahi yaya hankali na ne ya kasa kwanciya. Ya ja guntun tsaki tare da faɗin, Abba ba fa wani abu ba ne. Kawai na manta ne sam ta gaya min cewa daga school idan sun gama lecture za ta je gidan wata ƙawarta, kuma sai gashi ko da ta je gidan ba ta jin daɗi, shine ta kashe wayarta ta kwanta don ta ɗan samu sauƙi. Yanzu haka da muka dawo tana ɗaki wacce still tana kwance ba ta da lafiya. Abba ya numfasa tare da faɗin, ai hankalinmu ne gaba ɗaya tashi da Nusaiba ta gaya mana. Ka zo neman ta baka ganta ba. Gashi ba a samu wayarta ba a kashe. Kai kuma sai kiranka ake yi kuma ka ƙi ɗagawa. Saif ya ce ku yi haƙuri Abba, na manta wayar ne a ɗaki saboda gaba ɗaya ina wajenta ina ƙoƙarin na ga cewa ta ci abinci ta sha magani. To ai shi kenan, bari mu shiga mu ga jikin nata. Umma ta faɗa kafin suka shiga ciki suka zauna a nan falon. Saif ya haura sama zuwa ɗakin Zara. Ko da ya shiga har ta kintsa don dama doguwar riga atamfa ce. Da kanshi ya ɗauki hijab ya bata ta sa. Ya riƙo hannunta suna fitowa daga ɗakin ya kama kafaɗunta. Ya tafi da ita. Ya kama kafaɗunta ta ɗan jingina da jikin shi kamar dai wata mara lafiyar gaske. A haka har suka sauko daga sama. Gaba ɗaya Zara sai mamakinsa take ga kuma kunya da ta ji. Wacce suna isowa ta janye jikinta daga nashi za ta zauna a kan kafet. Abba ya ce a'a, zo nan Zara ki zauna in ji ya jikin naki yake. Ya yi maganar ne tare da nuna mata kusa da shi. Kanta a ƙasa ko kallon su ba ta iya yi, ta je ta zauna a kusa da shi ɗin. Ya dafa goshinta sai ko ya ji zafi kamar da gaske ɗin ba ta da lafiya. Haka ma kukan da ta sha ya nuna fuskarta kamar ta wata mara lafiya. Sannu ya mata tare da kallon sa ya ce, tana yin amai sosai ne? Ya ce a'a, ba ta amai, zafin jiki ne kawai. Kuma da zarar ta sha magani ta yi bacci, da ta tashi sai ta koma normal. Zo mai data ta samu ta yi bacci, mu za mu koma, Allah ya sauwaƙe. Kamar da gaske ya je da kula ya kama ta. Umma da Nusaiba ce sannu suke mata, sannan ya haura da ita sama. Su kuma suka fita. Suna isa ɗaki ya tunkuɗe ta daga jikin shi, yana kallon ta fuskarsa a ɗaure. Ya ce cika ni, kin wani liƙe min a jiki, matsoraciya kawai. Sai na koya miki hankali, in gidanku ba a koya miki yadda za ki faɗa wa babba magana ba, ni zan koya miki.
Ya yi kwafa tare da zuwa gun wardrobe ya miƙa hannunsa ya ɗauko makullin banɗakin, sannan ya zo ya zare na ƙofa ya fita da su. Binsa kawai Zara ta yi da kallo, sannan ta ji jiki a saɓule ta kwanta a hankali kan gado. Tana jin kanta kamar wata mara lafiya. Duk ta ƙarar da ƙarfinta a gurin kokawar ƙwatar kanta daga Saif. Numfashi ta sauke a hankali cike da godewa Allah da ya kuɓutar da ita. Tana ji a jikinta kuma kamar ta kuɓuta daga muguntar Saif kenan. In dai har Allah ya sa ta tafi Rimin Dako, ai shi kenan ba zai sake ganin ta ba. Tana nan kwance gurin bata sani ba har bacci ya awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 11 ta samu da ƙyar ta miƙe zaune. Don jin jikin nata take kamar wacce aka yi wa duka. Ta kafe idanuwanta tana kallon jikinta, a ranta tana tunanin ya aka yi bacci ya ɗauke ta ba shiri haka. Gashi duk jikinta ya gama mutuwa. Fuskarta ta yamutse kamar mai kyamar kanta ta tashi tare da cire kayanta ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Tana ɗaure da tawul ta je ta buɗe wardrobe ta ciro kayan bacci ta saka. Ta je da niyyar za ta kwanta sai jin jiri ta yana ɗibar ta. Dan yunwa take ji sosai. Tun fresh milk ɗin da ta sha da safe ta bar gidan bata sake sa komai a cikinta ba. Sam ta ma manta sai yanzu da take tunawa yanda cikinta ke faman ƙugi ba sauƙi. A hankali ta shafi cikinta yanda take jin yunwar nan. Abu mai ɗan nauyi ne ya kamata ta ci, amma ba ta jin za ta iya fita ta girka wani abu a cikin daren nan. Da akwai fresh milk a firjinta ta je ta buɗe ta tsiyaya a kwaf ta sha mai isarta, sannan ta je ta kwanta sai bacci. Washe gari gurin ƙarfe 10 Saif ya fito cikin shirinsa na zuwa ofis. Ya yi kyau sai zuba ƙamshi yake yi. Yana riƙe da makullin motar shi ya fita sai hango direban da ke kai Zara makaranta yi tare da gate man suna zaune guri ɗaya sai hira suke yi. Direban na hango shi ya taso da sauri ya zo gurin shi cike da girmamawa. Ya ɗan rusunar da kanshi ya gaida shi. Saif bai amsa gaisuwarsa ba sai cewa ya me ya faru? Ko ka sake tafka min wani shirmen ne kuma? Ya ce yallaɓai tun kafin 8 na zo amma bata fito ba har yanzu, kuma wayarta a kashe, da na kira ta na ji a kashe. Kuma kai ma na kirawo ka amma baka ɗauka ba. Saif da bai ga kiran nashi ba ya ciro wayar shi ya duba ya ga miss call lokacin yana bacci. Kuma dama in dai yana bacci a silent yake saka wayar shi. Ya kalle shi kawai ba tare da ya ce mashi komai ba ya koma ciki ya haura sama zuwa ɗakin Zara. Ko da ya shiga ya same ta kwance rubda ciki rungume da fulo. Tana kwance sai sharar bacci take yi. Kanta babu hula duk gashinta ya baje a saman fulo. Sannan ƙafafuwanta a harɗe ɗaya kan ɗaya. Da har ya kalli firij da niyyar ya ɗauko ruwan gora mai sanyi don ya kwara mata ta tashi sai kuma ya fasa. Ya kafe idonsa kawai yana kallon ta. Ya rasa me yasa ya ga ta yi mishi kyau. Har yana jin wani abu na fusgar shi. Tsintar kanshi ya da zama saman gadon a hankali kamar wanda baya son ya tashe ta. Sannan kamar da tsoro ya kai hannunsa kan sumarta da ke barbaje a kan filo. Har ransa wani abu yake ji idan ya ga sumarta ta yi haka gwanin ban sha'awa, ga ta da tsawo. Wani irin kyau take mishi sai ya ga sumar kamar ba tata ba ce don sosai sumar ke da santsi da laushi kamar ta 'yar bebi. Ga gashin baƙi siɗik abin sha'awa. Ji yake kamar kai ya daina taɓawa amma dolen shi ya janye hannun shi da sauri saboda motsin da ta yi za ta gyara kwanciyarta tare da sauke nannauyar ajiyar zuciya kamar mai mafarki. Yana nan zaune idon shi a kanta har sai da baccinta ya kuma yin nauyi sannan ya kai hannunsa a hankali ya yaye mata sumar kanta da ta zubo ta rufe mata fuska. Na hannunsa ya shafi gefen fuskarta sai ya ji jikinta da zafi kamar garwashi musamman saman goshinta don a hankali ya tafi da hannunsa ya taɓa jikinta har zuwa wuyanta duk ya ji zafi ko'ina. Nan kawai ya ɗaga ta cak kamar wata 'yar bebi ya zaunar da ita. Da sauri Zara ta buɗe idanuwanta a ɗan tsorace tana kallon shi. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Kin bar direba tun ɗazu ya zo yana ta faman jiran ki." Muryanta can ciki irin ta marasa lafiya ta ce, "Ba na jin daɗi ne ba zan iya zuwa ba." "Me yake miki ciwo?" ya tambaya fuskarsa ba yabo ba fallasa. Ta ce, "Kaina ne."
Sai ta yi shiru, ya ce amma da alama ai ba shi kaɗai yake miki ciwo. Da meye kuma yake miki ciwo? Ba komai ta faɗa. Za ta sauka daga kan gadon ya riƙo ta sai bin jikinta yake da kallo. Ya ƙura mata ido yana cewa ki gaya min meye kuma yake miki ciwo. Shan kunu ta yi ta zare hannunta daga dafatan da ya yi. Ta faɗa ban ɗaki ta bar shi nan tsaye. Murmushi ya kawai sannan ya bar mata ɗakin. Ya fita haɗe da kiran Jamil a waya. Jamil na ɗaga ya ce please Jamil, idan Zainab na free ka turo ta, mutuniyar taka ba ta jin daɗi. Na so na duba ta amma saboda ta raina ni ta ƙi bari. Jamil ya ce yawan masifarka da muguntarka yau da gobe ai dole ya sa ta raina ka. Saboda sanin kanka ne farko ba haka take ba, kai ka janyo wa kanka raini. Saif ya ce ka ga Jamil, ba wannan na tambaye ka ba, ka turo mata Zainab na ce. Ya yi tsaki tare da tsinke wayar ba tare da ya jira me Jamil ɗin zai ce ba. Ya nufi motar shi zai shiga kenan sai ya ga direban Zara ya zo. Da saurin shi ya ce yallaɓai, na ci gaba da jiranta za ta fito ne? A'a ya faɗa a taƙaice sannan ya shiga mota ya ja ya fita daga gidan. Kafin sallar Juma'a ya dawo ya yi wankan Juma'a ya shirya cikin farin yadi ya fita. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hadim nake cewa a yi saurare lafiya.